Amma shi yanzu wannan sabon wannan da tashin mai kuma yanzu a wani abu da musulunci ba zai iya ba.
Abdulsamad.
Shi wannan Dangote.
Zuwa lokaci wanda duk wanda ya samu dama
Shi aka haife shi a nan har yanzu yana ko da kiran koma can da iyalin ko yala.
Nan gidan masu musulunci ne complete, masu gaba ɗaya nan ba wanda baya musulunci, duk sun musulunta gaba ɗayan su kawai.
Gaba ɗaya gidajen nan?
Eh, wannan ba, wannan ba.
Wannan gida wannan gaba ɗaya.
To yanzu cikin community leaders ɗin wane za mu samu mu gaishe shi mu kuma nemi haɗin kan shi? Ina sai mun koma ga shi dai muna hanya, kuma wannan tafiya ce muna kyautata zaton tafiya ce ta alheri. Dama shi mai tafiya ko da ma ba abin addini ba ne, a musulunci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce matafi akwai yiwuwar cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi addu'a shi, kamar muna kyautata zaton haka. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan tafiya da muke yi, Allah ya karɓa daga gare mu ya kuma ba mu nasara akan abun da za mu tafi. Wayanda suke taimaka mana da gida da waje, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su nasara su ma. Sai dai ban san asalin specific ƙauyen da za mu tafi nan, ya sunan shi ne?
To, sunan wurin da za mu je mu yana ƙarƙashin garin Gala ne, amma shi gurin da za mu je ainihin gurin an fi kiran shi da Kadaba Arewa ko ƙauyen Maguzawa.
Ƙauyen Maguzawa.
Eh, ko Kadaba Arewa. Wannan shi ne mafi shahara sunan da ake kiransa da shi.
Wato su addinin musulunci ne ya zo daga baya ko Kiristanci ya fara zuwa a wurin?
Kiristanci shi ne addini da ya fara zuwa, domin zan iya tunawa muna ƙananun yara akwai fada fari.
Farar fata?
Eh, fari bature.
Ya bi nan mu gani hanya? Hanyar wannan hanyar.
Ai ya fi haka lalacewa.
A lokacin.
A lokacin ba maganan kwalta. Ba komai ma dai.
Kuma farar fata ya baro ƙasarsu, ikon Allah, ya shigo daga Kano ya shigo ya su biyu.
Akwai shi fada da ake ce mishi fada, wani ya fada akwai mai sani a matsayin sunan shi. Sannan kuma akwai wani baki, shi kuma ana ce masa Manzo Bulus.
Manzo Bulus.
Eh, so lokacin nan mahaifinmu shine mai masaukin su.
Mahaifinku.
A cikin gidanmu suka zauna.
Allahu Akbar.
Zan iya tunawa lokacin da suka zo mana da suke zuwa mana da biredi. Sinki sinki, da zarar sun zo ɗin nan za ka ga mutane an zo an taru ana karɓar biredi ana ci. Zan iya tunawa a wannan lokaci da safe kamar ranar Asabar kenan, wanda ita ce ranar bauta a wannan lokaci. Za mu zo mu taru a yi bauta, a kawo biredin a zuzzuba a kan tebur, a yi addu'o'i, sannan a ɗan yi waƙoƙi, wanda har yanzu akwai waƙoƙin da suke kaina wanda ba su fita ba.
Harila. To za ka iya ɗan rera mana saboda memory?
Har yanzu Kamar shi kansa idan zai zo fada mukan yi mishi waƙan na ya zo. Irin ya zo, irin muna murnar ya zo ɗin nan.
In ya yi tafiya ya dawo.
Ya, eh. Za mu zo muna mun yi murna fada, mun yi murna da zuwanka, yaya hanya, lafiya lau, yaya gajiya, lafiya lau. Wannan haka za mu yi ta maimaitawa. Shi kuma dai da yake babu dangantakar magana tsakaninmu, bai jin Hausa.
Ok, shi bai jin Hausa.
Eh, ya Turanci kawai yake, shi kuma shi wannan Manzo Bulus baki yana Yana fassara masa.
Shi yake fassarawa.
Sannan bayan tafiya ya tafiya akwai wasu waƙoƙi da ban iya tunawa ba wanda mufi wannan kuma kaman mata 'yan ƙwaya ne kaɗai suke ɗan iya, sukan ɗan fi yayyinta, amma dai muka riƙe. Misali kaman akwai abin da ya fi mutuwa a zafi, mace mai yawan gunaguni daren ciki, a gaskiya gara mutuwa. To kaga wayannan duka ban manta ba. Akwai su na ma yanzu suna da yawa wanda har yanzu ban manta ba. Sannan akwai addu'o'i na da ake yi da akwai mummunar shirka a ciki. Wanda ita ma wannan addu'ar ban manta ba, astaghfirullah. Kaman irin sa a gaishe ki Mariya, uwar Allah, ke da ke da gurasiya,
Auzubillahi.
Allah ya albarkace ki.
Wannan ta yi muni, kuma sun yarda cewa, astagfirullah, Maryam alaihi salam ita ce uwar Allah ne.
Astagfirullah. Eh, to amma yanzu da muka ɗan samu waya, sai mu gano waɗanda suke irin wannan su ne 'yan Roman Catholic.
Okay, Romans.
Eh, wanda kuma yau wanda suka wannan, wanda suka ɗan shigo yanzu kuma a baya, wanda su kuma Su kuma wannan ba haka, ba sa yarda da wannan ba.
Pentecostals ba su yarda da wannan.
To duka dai waɗannan har yanzu suna nan akan mu a matsayin wanda muka yi mu'amala da su. In short, su shi Kiristanci shine ya fara zuwa.
Kiristanci.
Yayana har an ɗauke shi.
Zai kai shekara nawa yanzu wannan labarin?
Kai, ba zan iya tantancewa shekara nawa ba yanzu. Amma dai zan iya tunawa yayana an kai shi har Jigawa ya yi karatu. An ɗauki nauyinsa ya yi karatu, wanda daga baya kuma dai Allah ya kaddara ya dawo ya musulunta. Domin ko lokacin da muka musulunta shi bai musulunta ba. Saboda yana cikin waccan hulɗar. Sai daga baya dai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara yin musuluncinsa ya dawo. In hali ya yiwu, insha Allah za ku gaisa da shi.
Ya to Allah ya nufa. Arafat, ka ji wannan labari?
Gaskiya na ji labarin nan. Kuma tambayar da nake son ƙara yi a nan shine guda ɗaya. Kamar a ta nan wuraren naku da za mu tafi yanzu, idan mutum ya musulunta, kamar wasu challenges da mun fara mun facing a ta can, ya sunan ƙauyen can ma, da in gidan ka musulunta kana iya
Kunturu.
Guntu.
Yawwa, to a irin wancan challenge din ana facing ɗinsu a nan kuwa, wadda idan ka musulunta kana iya barin garin ko kuma ka wahala?
Ana yi. Ai duk ina, ai ba iya Tunturu ko nan Galaba ko wani wuri ba. Ai duk inda wani yake, inda yana cikin family, yana cikin mutanensu, sai ya zo ya musulunta. To na farko abin da za a fara shine ko dai ya bar gidan.
Na. Okay, a ta nan guraren naku ma?
Ai duk gaba ɗaya shi wancan da aka gaya ma haka yake, gaskiya haka ne. Na farko a kore shi ya bar gidan, a daina mu'amala da shi, ya zamanto tunda dai ka zaɓi musulunci to ka je ka musuluncin ya riƙe ka. Ka gane ai? Saboda haka ka bar gida, saboda haka babu wani mu'amala yanzu tsakaninka da su, ka je kawai kai kowa ta su tafi shi.
Eh to, gaskiya ne.
Ko ina ne akwai wannan abu, sai dai inda ba za a samu wannan abun ba, sai dai inda family din ne gaba ɗaya, mutanen gidan ne du suka musulunta a lokaci guda. Ka fahimce ni? To sai wannan, ko kuma an samu exceptional case ne, shi uban wayayyen mutum ne, iya da fahimta haka, ya haƙura ya ci gaba da mu'amala da su ɗaya. Akwai su da yawa. Ko a nan da za mu je mu akwai da za ka samu ɗa yana musulunci amma mahaifinsa ba musulmi ba ne.
Kuma ya bar shi ya addini.
Ya bar shi ya bar yana addini shi.
To gaskiya alhamdulillah, sai dai ka sani tambaya kuma shine kamar yadda ka ce ana ɗaukan su a lokacin ana sa su a makaranta, a yi musu kaza, a yi musu kaza. Sai idan kana tare da su a addinin su a wannan lokacin, kuma idan ka zo ka ci moriyarsu, sai ka zo kuma ka musulunta ka bar su, shin suna ɗaukan maka mataki a wannan lokacin?
Ba wani mataki da ke biyo baya, domin sanin su ne ai. Kamar yanzu misali, kamar sanin su ne, idan yanzu mutum ya musulunta kuma an je an kai shi wata makaranta, ya yi karatu ya dawo, to shikenan ai yanzu yana tare da musulmai. Idan sun ce kuma su ɗau wani mataki, to su ma musulmai kuma za su taimaka mashi ai. To kaga kenan bai da amfani ma mutum zai ɗauki wani mataki kuma ai. Eh, wannan shine.
To masha Allah.
To amma Malam Ibrahim, kamar shekara nawa yanzu za a ce kamar aka fara addinin musulunci a wannan yanki?
To.
Za ka iya tunawa?
Eh, a ce to 30 kenan.
Ok.
Eh.
Masha Allah.
Amma har yanzu ka kamar inda za mu je nan, ina kyauta zaton sun fi mu yawa.
Wanda ba musulmai ba.
Waɗanda ba musulmai ba.
Da Kiristoci da maguzawa.
Eh. Amma idan mun ɗauko musulmai 'yan ainihi wanda ainihin asalin asalin suke wannan gurin, wanda rukunin su ne guda, to ma iya ce ko za mu yi 50-50 tsakanin mu da su.
50-50 kenan.
Eh.
Malam Jibril, ka ji wannan yanayi da ake ciki, da yake kai ka ɗan kwana biyu kana shigowa nan. Amma duk da dai yankin nan ka ce dai akalla dai yanzu zai kai shekara 10 rabonka da ka biyo ko?
Ta can nan, a nan ban daɗe ba.
Ok, nan ba.
Wancan ɗaya ne.
Ok.
Ai kun zo lokacin da kuka
Eh.
Eh,
To, ni dama abin da nake so in tambayi Malam Ibrahim, lokacin da ba a musuluntan ba ko kuma lokacin da suka musulunta, ya kai kimanin shekara nawa yanzu? Kuma su waye farkon waɗanda suka fara karɓar musulunci a gurin?
To mu kaga a inda za mu je mu yanzu, mahaifinmu shine wanda ya fara yin musulunci a wurin.
Ko za ka iya gaya mana sunansa?
Eh, sunansa, to wanne daga ciki? Sunan shi na bayan ya musulunta.
Ai, sai ka faɗi sunan shi na asali, sai
Na to, Sunansa na Duji na Allah.
Na farko da na biyu.
Wannan shine ainihin sunansa, eh.
Bayan ya musulunta kuma ya zama Ahmadu.
Masha Allah.
Kuma Allah ya kaddara ya je Saudiya.
Allahu akbar.
Saboda haka da ya dawo sai ake mashi laƙabi da Alhaji Ahmadu.
Na'am.
Wannan shi ne.
To tare kuka musulunta kenan familinsa gaba ɗaya?
Eh, abin da ya faru ranar Alhamis. Ranar Alhamis. Ranar Alhamis ya fita. Da ya fita, da yake mu nan wannan lokaci muna yara. Bayan ya fita, ya dawo haka bayan sallan isha. To haka dai mu dai bayan cin abinci kenan, kaga sallan isha ɗin kenan.
Eh, haka ne.
Lokacin cin abinci. To wani lokaci sai yake ce mana, ya dawo sai ya tara gaba ɗaya yake cewa shi ya musulunta.
Allahu akbar.
Eh, ya ce ya musulunta. Ya ce ya musulunta. To mu dai da yake mu muna lokacin ba manya ba ne sosai. Ba mu ce komai ba. Ba mu ce ba ma so ko muna so ba. Amma kamar yayanmu shi ya yi hukunci cewa baya so. Washe gari Juma'a aka ɗauko mu aka kawo mu cikin garin Gala, nan garin da za mu shiga kenan shine babban gari. Aka kawo mu wajen liman aka musuluntar da mu. Zan iya tunawa lokacin da ake tambaya na wane suna nake so a musulunci. Na yi shiru na kasa zaɓa. Wani bawan Allah, Allah ya mar rahama, ya mutu. Ya ce to Ibrahim, Ibrahim ya kamata ka amsa. To, shi ma sunansa Ibrahim. Ina ganin haka ya zaɓa mu.
Gaskiya ne.
To haka. To bayan mun kaga kwanan shi kenan da musulunta ya musulunta. To iyayenmu mata ba su musulunta ba, ba su musulunta ba. An daɗe ana ja kafin su yadda su musulunta. Da yayanmu kenan. To da ƙarshe su ma dai suka yadda suka musulunta, ganin an ɗaya mu duk an je an yi musuluntar da mu. Bayan mun yi musulunci da jimawa, yayanmu kamar haka aka ɗan samu hatsaniya saboda wannan da shi da babanmu. Shi ma kamar dai irin kiristocin, shi ma dai ya ce to ba ruwansa da shi tun da an yi haka, baya son yin musulunci. To amma daga ƙarshe dai Allah ya kaddara ya musulunta. To su ma iyayen mata suka zo su ma suka yi musulunci. Bayan sun musulunci, to kuma kamar wani ikon Allah, wallahi tun daga wannan lokacin kuma Allah ya kawo buɗin yin musulunci a unguwan.
Na'am.
Wanda da yawa kuma su suka shiga musulunci. Wanda gurin yanzu haƙiƙa alhamdulillah an samu wayewa ta musulunci, an samu mutane da yawa suna cikin musulunci kuma ana yin musulunci. Kawai dai kamar yadda na gaya ma, a halin yanzu kamar sun, in dai aka ɗauko iya waɗanda suka musulunta suka yi, to gaskiya sun fi mu yawa sosai kuwa. Kiristoci sun fi musulmai yawa. Kuma ana dai ana nan ana ta competition irin na addini haka, ana ta
Yau a samu cikin Haka ana ta tafiya.
yawa, eh, haka, yau haka.
Don saboda shi addinin musulunci dama mafi yawa idan ka kula, addini ne wanda yake da faɗi da kuma yalwar mutane su shigo cikin shi. Amma kuma yana da ƙunci wurin mutanen da suka shigan kuma su fita. Ko waɗanda aka haife su a musulunci kaga sun fita. Dan kafin ka gani wanda yake musulunci ɗaya ya bar musulunci, to sai ka gani wanda yake kiristanci ko maguzanci mutum 10 ko mutum 100 ma sun bar wannan addinin nasu sun shiga addinin musulunci. Saboda me? Shi addinin musulunci addini ne mai yalwan hujjoji da kuma yalwar abubuwan da za su gamsar da mutum akan addinin musulunci. Saboda idan ka kalla Christianity da kuma wasu addinai, mafi rinjaye za ka gani lokuta da yawa shugabannin addinin suna amfana da addinin ne. So su ne suke zama kaman jagorori wurin riƙe mutane akan wannan addini ɗin. Saboda yanzu duk dubaran da pastor zai yi, zai yi dubaran nan ya tabbatar da cewa membobin shi suna karuwa ne ba suna raguwa ba. Saboda iya yawan mutanen da suke zuwa cocin, iya adadin abin da zai riƙa samu na return. Saboda a wasu ƙauyuka za ka gani pastor ana yi mashi hidima. Misali, za a je ana yi ma pastor noma, ana yi ma pastor, you know, a ware gona a ce wannan ta pastor ce, sai a ware lokaci kaza a je a yi mashi aiki.
Ga zakka da za a bashi idan.
Yauwa, sannan kuma ga zakkan noma, wanda mu a musulunci idan an cire zakka ba liman ake ba ba. Talakawa 'yan uwanka za ka ɗauka ka ba. Amma su a nasu tsarin ka gani pastor ne za a ba, shi ne zai sarayar da ita yanda ya ga dama.
Kuma ga haraji da ake sawa.
Ga kuma haraji na tithes da ake biya duk sati-sati da sauransu. So wannan yana daga cikin abin da ya sa a musulunci ranar Juma'a babu wanda zai ce ma wani dole ne sai ka je ka ba da sadaka. In ka ga dama ka ba da sadaka, in baka ga dama ba, babu wanda zai zo ya tsare ka ya ce ka ba da ko baka ba da ba.
So wannan yana daga cikin abin da yake natsar da mutane da yawa. Sannan kuma ga yalwar hujjoji. Duk abin da mutum yake yi a Musulunci akwai ilimi, akwai hujja akan wannan abu. Sallah da mutum zai yi akwai dalili. Amma yau da zaka je ka samu mutum wanda yake zuwa coci, ka tambaye shi menene dalilin da yasa kake zuwa coci, babu wannan dalili a cikin Bible. Babu shi, babu magana guda a cikin Bible da ta ce a je coci ranar Sunday ko a je coci ranar Saturday. Dan akwai masu zuwa ran Asabar, akwai masu zuwa da safe, akwai masu zuwa da yamma, akwai masu zuwa da rana tsaka. Haka abun yake, na ganin dama ne. Amma yanzu sallar Juma'a tana da specific lokaci. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ka gani, mu a Musulunci komai namu yana da tsari. Allah yana faɗa mana, ya ce ya allazina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Kaga akwai dalili zai, amma babu wannan dalili, babu wannan hujja. So shine yasa idan mutane wanda duk Allah ya yi mashi rabo da shiriya, sai ka gani zai iya karɓan addinin Musulunci kuma ya yi shi cikin ikon Allah, sai ka gani ya riƙe wannan addini ɗin. Hausawa ne, Hausawa asali, 'yan dangi asali, asalin Hausar ma. So ka gani wannan ƙalubale ne wanda zai ƙara nuna ma mutane cewa su gane cewa addinin Musulunci ba addini ne na wata ƙabila ba. Saboda gashi a cikin Hausawa akwai wanda suke ba musulmai ba, wanda suke Kiristanci, akwai wanda suke maguzanci, kuma su kuma sun yarda cewa su Hausawa ne. So sannan kuma ga kuma ƙari akan wannan cewa a cikin Larabawa ma akwai waɗanda suke Kiristoci har yanzu. Akwai waɗanda ake kira Coptic Christians. Coptic Christians zaka ga ana samun su a irin ƙasashe irin su Misra, ana samun su a irin su Jordan, ana samun su a irin su Syria da kuma Philistine, waɗanda Larabawa ne by generation kuma Kiristoci ne. As in su tun tale-tale iyayensu, tun da aka zo da da'awan addinin Musulunci, su iyayensu ba su shiga Musulunci ba. Kakannin kakanninsu ba su shiga Musulunci ba, suna nan sun riƙe Christianity nan, kuma har yanzu su ma suna nan suna practicing ɗin Christianity. So ka gani wannan duk yana ƙara nuna ma mutane gaskiya cewa shi fa addini bai da ƙabila, bai da yare. Babu wani wanda zai buga ƙirji ya ce addinin Musulunci addinin shi ne ko addinin wani addini nashi ne. Abin da kawai mutum ya kamata ya nema shine gaskiya. Da Allah ya sa mutum ya dace ya gane gaskiya, sai ya riƙe ta, kuma wannan gaskiya ɗin ɗaya ce, ba biyu ba ce, ba uku ba ce. In mutum yana son gaskiya sai ya neme ta, kuma ya tsaya tsakanin shi da Allah ya nema. Ba wai maganan, assalamu alaikum, sannun ku fa. Ba wai maganan son rai ba ne. Dan ka san yanzu misali mutum ya zo ya ce ya musulunta, kai ka san son rai ne wani dan yana wani addinin da ba Musulunci ba wai ya ce wai kada ya yi Musulunci. Me ya tare mashi? Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yanzu kamar shi baba lokacin da ya musulunta, ka gani wanda duk zai taso ya ce wai baba kada ka yi Musulunci, ai bai kyauta ma kanshi ba. Saboda in ya musulunta nan a addinin Musulunci, addinin Musulunci addini ne wanda yake da wasu sharuɗa da dokoki na cewa duk wani mai haƙƙi a kanka, wa'ati zi kulli haqqin haqqahu, duk wani mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. Idan kana da mata, ka sauke mata haƙƙinta. In kana da 'ya'ya, ka sauke masu haƙƙinsu. In kana da iyaye, ka sauke masu haƙƙinsu. To ka gani, kai har dabbobi, in kiwo mutum yake yi a addinin Musulunci ba a yadda kana kiwo sannan kana cutar da dabbobinka ba. Kila ka ɗaure su, ka hana su zuwa kiwo, kuma ka ƙi ba su abinci, ko kuma ka hana su zuwa neman ruwa. So ka gani wannan duk tarbiyya ce ta Musulunci wanda wani shi sai dai ka ji an ɗan ɗauko abubuwa sama-sama, amma ka gani in detail, to wannan sai a Musulunci. Misali ka gan ƙari akan wannan, ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idan za ko yanka ne za ka yi, to ka kyautata yankan nan. Bi ma'ana ka wasa wuƙarka, ka tabbatar da cewa tana da kaifinta, za ta yanka wannan dabba, saboda kada ka cutar da dabbar, kada ka wahalar da ita wurin yankan. So ka gani duk wanda yake da sha'awar Musulunci, idan har ya shiga ya karɓi Musuluncin, so muna kyautata mashi zaton cewa zai riƙo da addinin nan ne tsakanin shi da Allah. Kuma riƙon da zai mashi ba riƙo ne na son zuciya ba, a'a, riƙo ne na jewa na ya tafi ya je ya nemi ilimi. Saboda addinin Musulunci ana yin shi ne ala basiratin, ba.
Ba wai ana yin shi ne ala kaman son zuciya ba. A'a, shi ana yin shi ne ala basiratin, mutum ya je ya nemi ilimi, ya san abin da yake yi, kuma ya aikata abin da addinin Musulunci ya karanta. So ban sani ba ko akwai ɗan wani ƙarin bayani ga mu tare da Sheikh Muhsin. Ya Muhsin.
Na'am, ya Sheikh. Ni ƙarin bayani.
Na'am.
Akan duk abin da kuka faɗa, at least an ma dai riga an faɗa abubuwa kan abin da ya shafi addinin Musulunci, ko a ce bambanci tsakanin addinin Musulunci, ko kuma ma me yasa addinin Musulunci ya zama shine yake da fifiko akan dukkan addinai. Allah ya faɗa abinsa kai tsaye, dalilin da yasa addinin Musulunci ya zama ya fi kowane addini, saboda shi addini ne wanda na Allah ne. Allah ne ya yi addini, ya zo da addinin ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai Allah ya turo annabawa kafin shi, amma mu annabinmu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya faɗi dai abubuwa da yawa, misalai da yawa wanda yake nuna wannan abun shine wanda yake amfani da wannan misalai yake nuna cewa su ne addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine addinin gaskiya, kamar yadda Allah yake cewa inna dina inda Allahil Islam. Duk wani addini da ba addinin Musulunci ba to ƙarya ce, ɓata ce, wani kama hanyar daji ce kawai, mutum ya kama hanya wanda bai san ina ne ma zai kai shi ba. So wannan tafiya tamu tafiya ce wanda karantarwanta ita ce dama karantarwar addinin Musulunci, a kira mutane su fahimci addinin Musulunci, su fahimci gaskiyar Musulunci, su fahimci Musulunci shine hanya kaɗai da mutum zai iya bi ya tsira. Ga labarin da wannan bawan Allah ya ba da, Malam Ibrahim, yadda suka fara tun daga iyayensu, yadda wani fada ya zo musu da addinin, wani bature ya zo musu da addinin Christianity, har kuma daga baya Allah ya zo ya nuna musu addinin Musulunci shine addini suka karɓa. So duk irin wannan shine yanzu ku da kuke cikin addinin Musulunci, Malam Ibrahim, jikinku da zuciyoyinku yana tabbatar muku da cewa lallai addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Natsuwanku da kwanciyar hankalinku yana tabbatar muku da cewa ai ba wani ma addini da mutum ya kamata ya yi kamar addinin Musulunci. Na sani kuna ji a jikinku ina ma a ce sauran 'yan uwanku duka za su anshi Musulunci su yi saboda samun dacewa da kuma tsira gobe kiyama. Kana tunanin cewa in ka yi daidai Allah zai tambaye ka, ka yi imani da ranar tashi alkiyama, ka yi imani da tambayan kabari, ka yi imani da mutuwa gaskiya ne, duk wannan abun ka yi imani da su. So kai da ka yi imani da wannan, kullum za ka dinga kwana ne kana tashi, ina ma a ce sauran mutane za su anshi addinin Musulunci. Wanda su wannan Kiristocin ba sa haka, maguzawan ba sa haka, ba wani abin da suke ji a zuciyarsu face kunci. Ba za su gane kuma haka ba sai a lokacin da suka anshi addinin Musulunci za su gane cewa ashe a da sun rayu ne kawai a cikin kunci da ɓata, ba su ma san ma menene rayuwa ba, ba su ma san me ingancin rayuwa ba, ba san me daɗin hukunci ba, ba san me daɗin imani ba, ba san me daɗin musuluncin ba gaba ɗaya. So muna fata Allah ya ƙara datar da mu, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya bar mu a cikin addinin Musulunci. Wanda suke da akwai alaman za su shiryu, Allah ya ba su ikon shiryuwa su ma su anshi addinin Musulunci. Wannan dai tafiyan tamu kenan. Mu yi ma mutane da 'yan uwa nasiha, sannan kuma wanda ba sa Musulunci mu yi ƙoƙari mu gaya musu abin da mu iya gaya musu da zai sa su fahimci addinin Musulunci.
Alhamdulillah. So insha Allah dai wannan tafiya ce gashi nan muna kai, kuma muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki zai kai mu lafiya. Gashi mun biyo ta cikin wani gari babba, garin Gala ko? So a wannan gari ga alama akwai Musulunci na da ƙarfi, saboda ga 'yan yara nan ƙanana ƙanana suna sanye da hijabansu da iyaye mata ma. Duk da dai gaskiya shi hijabi a ƙasar Hausa wani lokaci ba ruwan shi da addini. Za ka iya ka gani Kirista Da hijabi, Bamagujiya da hijabi.
da hijabi.
Saboda haka nan sai dai kawai mu roƙi Allah dai ya sa a dace.
To yanzu bayan yanayin yanayin shigowa, ya zamantakewa, ya yanayin shigowansu idan zamantakewan baƙi.
Yawa, wannan gidan za mu je. In za ka ɗauka kawai da wannan shagon ka ɗauka sai ka kashe wayanka.
Eh, Malam Ibrahim.
Suna da trouble nan.
Ya yanayin shigowar
Kiristoci.
Nan gidan gaba ɗaya mutum ɗaya ne tak musulmi.
So tsallakawa za mu yi?
Mana za ka bi ko motar ba ta haye ba?
A'a, zai fi sauƙi mu ajiye motar nan dai, ba abin da za mu yi can da mota.
Ina kallon.
Ai ba dai muna haura ba mun shigo gari ba.
Gaskiya hawa wurin nan.
Okay.
Kirki ne kai kaman harawa ko kai biyu. Ciza. Shigo ciki mana, malami.
Salatu wassalam.
الله أكبر. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
Dan wani abu, kashe wuta. Wutan mota ka kashe. Akramakallah. Ai, ni ba na ma hango Malam Ibrahim. So, alhamdulillah, wannan shine kusan zan iya cewa ya kawo mu ƙarshen tafiyar mu ta wunin yau. Da mu mun fito daga garin Gala, kuma mun shiga ƙauyuka da unguwannin da suke ƙarƙashin wannan gari. Mun samu musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, an gaggaisa, an yi zumunci, an yi mutunci, an yi gaisuwa ta mutunci. Kuma gaskiya, based on abin da muka gani na receptiveness, muna kyautata zaton insha Allah nasarori za su samu. Alal aƙalla ko da mutane ba su musulunta ba, to za mu ƙara taimaka ma musulman da suke wurin domin rage, ko kuma in ce ƙara ƙarfin gwiwa gare su, sannan kuma da kuma ƙara jawo wanda suke ba musulman ba, wala Allah ya ƙara musu sha'awar addinin musulunci. Saboda ita shiriya abu ne na lokaci. Idan Allah ya ce ga lokacin da mutum zai karɓi musulunci, sai ka gani ya karɓe shi ko da ba cikin tafiyar ku ba ne. Sannan kuma shi wanda yake dama musulmi, yana yiwuwa kila yana da rauni akan addinin musuluncin shi, ko kuma wani abu na duniya da musamman waɗanda suke ba musulmai ba wani lokaci suke ɗan yaudaran mutane da shi. To ka gan irin wannan ziyara ɗin zai ƙara ƙarfafa mashi gwiwa, saboda zai gani ga wani baƙo ya zo takanas, abin da kawai ya kawo shi sanadiyyar musulunci ne. So sai ya gani cewa ashe musuluncin nan ba abun wasa ba ne, in har mutum zai iya tasowa gari wa gari ya shigo wannan yanki saboda kawai musulunci, to wannan ya ƙara nuna cewa addinin nan gaskiya addini ne abun riƙo, abun koyi. So muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙarfafe mu, ya kuma ƙara mana jagora a cikin abin da muke yi, ya ƙara tsare mu. Saboda tsarewar shi da taimakon shi da jagorancin shi duk shine abin da muke nema. Kuma wannan aiki da muka ɗauko, ko in ce da muka ɗauko, muna addu'a Allah ya ƙara mana jagora a kan shi. Tafiya dai ga shi, alhamdulillah, tafiya ta yi nasara kuma tafiya ta yi kyau. So Muna dai addu'a Allah ya ba mu nasara ya kuma sauke mu lafiya. Muna hanyar komawa masauki a cikin garin Sumaila. Ga mu nan tare da su Malam Hussein. Malam Hussein ya karɓi ragamar, ya karɓi ragama. So, 'yan uwa, sai ku yi haƙuri, wannan bidiyo ɗin mun mai da hankali muna ta zuba Hausa. Saboda gaskiya mun kula cewa mafi yawan content ɗinmu da muke yin Turanci ana ɗan barin wasu a baya. Duk da dai cewa muna da waɗanda gaskiya suke gani kuma suke so su amfana kuma ba sa jin Hausa. Amma dai gaskiya wannan tafiya ce ta Hausa. So duk waɗanda za mu yi tattauna da firan da duk za mu yi zai zama da Hausa ne. So sai dai a yi haƙuri. Akwai YouTube captions da za mu yi activating akan wannan videos ɗin. So abinda YouTube ya iya fassarawa daga Hausa zuwa Turanci sai a yi amfani da shi. Wanda kuma ba a iya ba. Eh, waccan ce muka sauka. Wannan lafiyan ta lau. Abinda mutum ya iya samu na Hausa, sai ya amfani da shi wurin caption ɗin. So what I'm saying is that I would like to apologize to our people that the content is going to be in Hausa because we are in Hausa communities, and most of our interactions and our conversations are going to be in Hausa. So even if we said we are going to have a video that will have English, it is going to be difficult because we cannot be able to get all the insights in the English language. So we just have to use whatever we have. And those that are not understanding Hausa and they really want to keep update with our vlog, so I would just advise they should activate their YouTube captions. You know, YouTube have this feature that it will allow you to get a subtitle of a video, of a content that is not in English. So you get the subtitle in English. I know I usually follow a lot of videos like that. So you can also turn on the caption button. So if you do that, you'll be able to, you know, to learn and also follow us on this journey, inshallah. So I would like to end from here and say good night to you. So you guys should have a good rest. And inshallah gobe za mu ɗora akan sabuwar tafiya bi iznillahi. Insha Allah. So tafiya yadda ta kasance dai, muna tare da Alhaji Muhsin.
Sheikh Khamis. Sheikhana Khamis.
Yes. Sannan ga kuma Arafa can baya, ga kuma Malam Ibrahim da Malam Jibril. Assalamu alaikum. Bisalam.